الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم؟ فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم، والله لا يهدي القوم الفاسقين. الحمد لله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، iyayen al'umma kuma uwayen tafiya, shugabannin duniya kuma har da lahira, ko zo duniya ta cikin ku ya ratso, ko kuka kawo shi duniya, komai martabarsa. Manzo ne, annabi ne, waliyi ne, salihi ne, attajiri ne, shugaba ne, malami ne, ɗan kasuwa ne, nagari da mugu duk naku ne. Duk ku kuka kawo shi, haka ne ko ba haka? Da yana muku maraba da zuwa wannan masallaci mai ɗimbin tarihi na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, mujaddadin karnin da ya gabata, Allah ya gafarta mishi, wanda kuma ubanmu Sheikh Abubakar Giro Argungu, mujaddadin Kebbi, shi ma wanda ya gabata, Allah ya gafarta mashi, ya kafa kuma ya sunnanta mana zuwa nan akai-akai domin faɗakar da ku da yin wa'azi da tunatarwa. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya kai rahama ga kaburburansu. Allah ya kai rahama ga kaburburan iyayenmu. Allah ya inganta rayuwarmu da ta iyalanmu. Allah ya gyara tarbiyyar 'ya'yanmu. Ku ɗin nan da kuke iyaye ga wannan al'umma, Allah ɗauke sarki ya tanye ku aikin da kuke yi na mai da mutane su zanna ƙwarai. Allah kuma ya saka muku da alheri. Yau wannan safiya ta Laraba, wadda ga kalandar boko ita ce ƙarshen shekarar 2025, Gobe za a shiga sabon shekara 2026 ko? Amma kalandar musulunci muna 11 ga watan Rajab, wanda ke alamta cewa muna da kwana 40 cif zuwa watan azumi, ko 39. Muna roƙon Allah ya tsawaita rayuwarmu ga watan azumin wannan shekara. Allah ya ba mu isassan lafiya da karsashi da kuzari da ƙwarin gwiwa na yin ibada, kuma ya sa mu yi karɓaɓɓa. Munasabar haɗuwarmu, kamar yadda muka saba, ita ce auren ɗanmu Abu Sufyan Sulaiman Jarman Kabi, wanda shi Jarma Allah ya azurta shi da zuri'a, duk shekara sai ya auras, kuma Allah ya azurta shi da dukiya, kuma ya buɗe zuciyarsa ga yin alheri. Duk shekara idan zai auras kuma zai buƙaci a zo a yi hidimar addini. Duk muka zo sai mun ji sababbin abubuwa na alkhairi da ya yi. Sannan sai malamai sun zo daga nesa da kusa domin a faɗakar da mutane, a karantar da su addinin musulunci. To ko a wannan karon, kamar kuka gani, ga mutanen ɗan uwa Gwani Hafizi Sheikh Ahmad Suleiman, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana kan hanya zai iso ba da daɗewa insha Allah. Sheikh Abubakar Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale shi ma yana kan hanya zai ƙaraso. Shehinan malamai, ina jin an ji ba zuwa da darma za a ga ƙarin wasu daga cikinsu insha Allah. Dukkanmu mun zo ne domin mu sa albarka ga wannan aure, sannan kuma domin mu yi nasiha. Faɗakar da junanmu. Tafakir.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Kaga amfanin ɗan gari. Akwai fadhakkir, amma ba ita nake son in jawo ba. Nake shi ɗan garin da ya sai mai da ni kan hanya. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ce kai wa'azi domin wa'azi yana amfanin mu'min. Wannan shi ya nuna cewa yin wa'azi shari'a ne. Sannan masu amfanuwa da wa'azi su ne masu imani. Wanda duk yake jin in an yi wa'azi zuciyarsa na kaɗuwa, yana jin tsoron Allah, yana ƙoƙarin ya gyara, to wannan mumini ne. Kenan wurin wa'azi muhalli ne na ka auna imaninka. Lokacin da ake wa'azi, kina iya mai da hankali ki saurara, zuciyarki tana karɓa, kina niyyar gyara, to duk makin da zaki ba kanki wannan shine makin imani. Don haka ni zan yi wa'azi takaitacce a matsayin shimfiɗa. Idan Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa ya zo, zai faɗaɗa muku bayani dangane da matsalar aure da zamantakewa. Wannan na cikin manya-manyan abubuwan da a yau muke da buƙata a yawaita faɗakarwa a kansu, saboda musamman irin wannan lokaci da ake ta auratayya, ana gina sababbin gidaje, ana gina sababbin iyali, ya kamata zama an gina su a turba ta addinin musulunci. Zan faɗakar da mu da wani hadisi taƙaitacce daga cikin Jawami'ul Kalim. Kusan da abin da ke cikin Jawami'ul Kalim, taƙaitattun kalmomi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ke ƙunshi da manyan ma'anoni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ala inni utitu jawami'al kalim. Allah ya bani haɗaɗɗun maganganu. Manzo Allah zai magana, kai shi daman ma baya magana mai tsawo. Alkandahalawi ya harhaɗa hudubobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda tafi kowace tsawo a minti 6 aka karanta ta. Saboda maganganu ne dunkulallu masu ɗauke da manyan ma'anoni. Kuma tana nuna iliminsa, ba yawan surutunsa ba. Abdullahi bin Mas'ud yana ta innakum lafi zamanin kasirun fuqaha'u qalilun khutaba'u wa sayati ala nasi zamanun kasirun khutaba'u qalilun fuqaha'u.
Yace kuna zamanin da masana suna da yawa, amma masu magana ‘yan kaɗan ne. Za a kai lokacin da masu magana za su yawa, amma masana ‘yan kaɗan ne. An kawo wannan lokaci ko ba kawo ba? In aka buɗe social media yanzu kowa malam ne, amma malamai na gaskiya nawa ne a ciki? To yana cikin alamun malanta malami magana ba wai yawanta ba ta zama mai albarka, kamar yadda maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Allah ya ji kan Sheikh Bashir Yusuf Al-Mafari, ya rasu cikin hatsarin jirgin alhazai na 91. Shekara nawa kenan yau? 34. Lokacin da muke karatu a Talata Mafara 1985, wannan hadisin shi ya lakana mana shi, muka hardace shi. Kuma sau da yawa abu yakan taso, sai in tuna hadisin, sai in sauya matsayin da na ɗauka. Don haka ina so in yana yawa kuma ku haddace wannan hadisi, ba ya da tsawo, ba ya da wahala. Wanda ke da abin rubutawa su rubuta shi. Arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Hifdhu amana wa sidqu hadith wa husnu khuluq wa iffatun fi tu'mah. Yana da tsawo, yana da wahala, to ku rubuta. Arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Hifdhu amana wa sidqu hadith wa husnu khuluq wa iffatun fi tu'mah. Hifdhu amanatin wa sidqu hadithin wa husnu khuluqin wa iffatun fi tu'matin. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abubuwa huɗu idan kana da su, duk abin da ka rasa na duniya baya cutar ka. Idan kana da wannan huɗu, ko baka samu sarauta ba, ba matsala. Halaye guda huɗu in kana da su, ko baka zan babban malami ba, ba matsala. Ko baka zan mai kuɗi ba, ba matsala. Duk abin da ya gitto maka baya cuta maka. In dai ka tsare waɗannan guda huɗu, to kai mutumin kirki. Haka in an tambaye ka wane ne musulmi na gari, ka ce shi ne wanda ya tara waɗannan sifofi guda huɗu. Waɗanne sifofi ne ya Rasulallah? Sai ce hifzu amana, ya zama mai tsare amana, bai cin amana Allah, bai cin amana iyaye, bai cin amana iyali, bai cin amana ‘ya'ya, bai cin amanar maƙwabta, bai cin amanar dangi, bai cin amanar na ƙasa da shi, bai cin amanar na tare da shi, bai cin amanar na sama da shi. Muka ce bai cin amanar Allah saboda me? Saboda ai dukkan muna ɗauke da amanar Allah ko? Inna aradna al-amanata.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
To kun ji amanar da muka ɗauko tun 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 tale-tale. Amanar addinin Allah. Amanar tsare addinin Allah. Amanar tsare mu kanmu mu zan musulmi. Amanar raya duniya da addini. Amanar isar da saƙon Allah.
Don haka a matsayinka na musulmi da Allah ya halicce ka don bauta, tsare wannan bautar amana ne. A matsayinka na wanda Allah ya ce ya raya duniya da hasken shari'a, tsare wannan amana ne. Jikinka gaba ɗayansa amana ne, jinka amana ne, ganinka amana ne, lafiyar jikinka amana ce, rayuwarka amana ce. Don haka musulmi na gari shine wanda yake da hifzul amana, yake tsare amana. Kun ga kunnuwan nan namu amana ne, ma'ana ba haka za ki saki kunnuwanki ki saurari duk abin da ake faɗi ba. Ki zauna ana tsegumi, ki zauna ana tsince, ki zauna ana cin nama, ki zauna ana ƙarya, ki zauna ana ƙazafi. To wannan ya nuna baki tsare amanar jin da Allah ya baki ba. Kun ga harshen nan shi ma amana ne. Shi yasa da Mu'adh ce wa inna la mu'akhazuna bima talfazu bi alsinatuna. Manzo Allah sai ce sakilatka ummuka ya Mu'adh. Aw yakubbu an-nasa ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim? Wa hal yakubbu an-nasa ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim? Ma zai ce yanzu manzo Allah duk abin da muke faɗi yana iya zama laifi. Manzo Allah ya ce akwai abin da ke jefa mutane wuta kamar yayi yayin harsunansu. Kenan harshen mu menene? Amana ne, abin da zaka faɗi amana ce. To kun ga ku mata, Allah ya muku wata falala, ya muku wata daraja, ya ba ku wani abin da bai ba mazaje ba. Akwai wani nauyi da kuke ɗauka wanda maza ba su iyawa da shi, shine ɗaukar ciki, renon cikin, naƙudarsa, haifuwarsa, shayar da shi da renonsa. Namiji na wannan. To in kuka san abin da Allah ke tara muku na lada akan wannan, ya ishe ku guzurin zuwa aljanna. Amma kusa yadda matsalar take, galibi kuna rede shi ne da harsunan. Duk wannan tulin ladar goge shi kuke da me? Da abubuwan da bakunanku suke faɗa. Saboda me? Saboda ƙarancin tsare amanar harshe. To kenan amanar Allah da ke tattare da mu ta gangar jiki, in abinci kika ci, kika ji ƙwari ga jikinki, wannan ƙarfin na cikin jikinki amana ne. Me za ki yi da shi? Za ki yi aikin alheri ko za ki yi aikin sharri? Duk lokacin da kaga mutum yana wani aiki na ƙwarai ne ko mugu, to ina tabbata maka ya yi amfani da gangar jikinsa da ƙarfin da Allah ya bashi. Shi yasa ba abin da za ka ubantar da ɗan adam da shi irin ka zare masa lakka. Ina nufin ka cire masa ƙarfin jikin da Allah ya bashi, ka hana masa abinci. Kuma shi yasa Allah yake horar da mu da yin azumi, saboda mu zan masu mai masu tarbiyya. Ɗan adam duk lokacin da ya ce ƙoshi, wannan ƙarfin yana iya zame masa matsala. Don haka duk lokacin da kake son ka gwada ma mutum cewa shi mutum ne ƙasashe mai rauni, hana shi cin abinci. An yi wani CP a Sokoto, Commissioner of Police, mutumin wajejen Adamawa ne, Taraba, musulmi ne. Sai aka yi wani baƙauye a wani yanki na jihar Sokoto wanda ya samu gauga'un mutane binan ka wuce, ya ce musu wai shi Allah ne. Ba fa manzo Allah ba, shi Allah ne. Aka tura mutane aka yi masa wa'azi, ashe ya riga ya tara gungu na mahaukata. To sai CP ya ce a taho da su. Sai aka zo da shi da mutum biyu wanda su ne manyan mukarrabansa, ko annabawansa ne ko mala'ikunsa ba sani. Ana zuwa CP ya ce to kai Wane ne kai? Ce shine Allah. Sai ce to babu komai. Ya ce aje a sa mai shi sai a rufe masa. Ya ce kakku ba shi abinci, kakku ba shi ruwa. An ka yi ne an ka kwana, an ka sake yi ne an ka kwana. Sai ware kwankwasar taga, an ka buɗe, lafiya? Ce ba kuma mu abinci ba. Suka ce bari za mu faɗa masifi. Ya ce a rufe taga. An ka yi kwana na uku, za a shiga na huɗu. Ya rinka zazzagar taga, ya ce a je a koya mu CP. Sai CP ya ce a ta tau da shi. Ya ce, "CP, ka san duk kwanukan da muka yi ba su ba mu abinci ba, su ba mu ruwa ba." Sai ce, "Ayi ayi haƙuri, wallahi ni na aza Allah bai cin abinci." Da me aka horar da shi? Da yunwa. Kenan abincin nan da muke ci mu ji kwari, shi yasa duk sabon Allah da muke. Duk wanda kika ta zari jijiyar wuya tana faɗa da mijinta, tana ci mutum, wallahi ƙoshi ta yi, shi ya bata abincin. Butulu ce muguwa. In kika tana zage-zage da makauta, tana cin mutunci, ta shaɗa mara, wallahi ƙoshi ta yi. Abin da nake so in ce, in mun yi magana amana, ba wai muna magana a baka ajiye kuɗi ne kawai. Eh, lallai kam a baka amana kuɗi ka tsare alama ce ta kai mumini ne. Kamar yadda a baka amana ka ci amana, ko ta kuɗi ce, kai ko ta magana ce, domin akwai amanan magana. Ke san wata haka ɗaya za ta wanke ƙawawu ta jefa cikin takalmi ta isko ki har gida. "Hawwa'u, shin ke sa abin da ake ciki? Wallahi yau ke ji ke ji ke," sai ta kwashe sirrin ta ta faɗa mata. Da ta ta kuma sai ta kira maƙociyarta. "Ke wance, yau na ga abin al'ajabi. Ai nan wance take, nan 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 a shibi take tun da sahi. Ke ji ke ji ke abin take." Tana ɗagawa ita ba ta isa gida sai ta ta gidan maƙota. Magana wannan da kun ganta amana ce. Idan mutum ya waiwaya sannan ya faɗa ma magana, me ma'anar waiwaya wanda yi? Ya gani shi akwai wani wanda zai ji, kenan kai ya keɓance da wannan labarin. To tsare masa amanar wannan maganar shi ma yana cikin imani. Cin amanarsa, ka tona asirinsa, alama ce ta munafurci. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ayatul munafiqi salasun: idza haddasa, wa idza wa'ada, wa idza tumina. Kenan cin amana alamar munafiki ce, faɗin ƙarya alamar munafiki ce, saba alƙawari alamar munafiki ce. To su ne wannan hadisi sai gwama su tare, sai ce hifdhu amanatin wa sidqu hadisin. Alamun mumini na ƙwarai wanda duk abin da ya faru bai cuta masa shine zan mai gaskiyar magana. In ya faɗi magana ya gaskiya. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da laifukan da mutane ke. Yana mumini yayi zina, ce ta ka ɗauye. Mumini yana kaza, ce yana yi. Mumini yana ƙarya, ya ce a'a. Komai mumini na yamma banda ne banda ƙarya. Bai kamata harshen mumini ya furta ƙarya ba, kuma a kowane irin yanayi. In dai gaskiya ba ta fishe ka ba, ƙarya ba ta fishe ka. Kuma Bahaushe ce ramin ƙarya ƙurarre ne, duk wanda an kai sai ta bayyana. Shi yasa na cikin makarimul akhlaq, halayen da aka gada ga iyaye, faɗin gaskiya. Ce a kowane yanayi kar a yi ƙarya. Abu Sufyan ibn Harb da ya tafi ƙasar Roma, tambaya ake masa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kafiri, yana kin manzo Allah, amma ya ce ina gudun a ce na yi ƙarya, shi yasa duk abin da aka tambaye ni gaskiya ni faɗi. To kun ga waɗannan ɗabi'u guda uku da suka zo a hadisin munafiki, duk wanda Allah ta'ala ya taimake shi ya zama waɗannan ɗabi'un ya kubuce musu, to shine mumin. Kuma magabata ba su cika kallon ka mumini don ɗai kana yawan sallah ba, ba su cika kallon ka mumini don ɗai kana hidda kuɗi kana sadaka ba, ba su cika kallon ka mumini don ɗai kana yawan zuwa umra ba.
Ba su cika kallon ki mumina don ɗai kina sutura kaɗai ta musulunci ba, har sai waɗannan abubuwa guda uku an jaraba ka gare su. In kai magana ba za a isku ƙarya ce ba. In aka baka amana ba za ka ci amana. In kai alkawari ba za ka saba ba. Wani ya isko Sayyidina Abdullahi ɗan Umar a Makka, ya je ya yi ɗawafi, ya zo ya yi sallar nafila. Shi abin da ke tsammani ya ce sahabi ne, to ko ɗawafin zai yi ba wai irin na sauran jama'a zai yi ba, zai yi shi wani da naki da tsanaki. Kun gane? Ibn Umar ya ɗawafin sai da kowa yake da sauri ya ƙare sallar nafilan ma minti 3, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, rabbil sami Allahu liman, Allahu akbar, ya ƙare ya tashi. Sai ya ce kai, wai ba an ce kai sahabin manzon Allah ne ba? Yace babu wai, abbisa shimfiɗin manzon Allah na kwanta, na ci abinci hannuna da hannun manzon Allah. Sai ce to dawafin ka da sauri, sallar ka da sauri. Sai da ya ce ayya, shi kake nufi? Ya ce ai wannan ne ai kun fi mu. Ya ce ai kun fi mu dawafi, kun fi mu sallah, kun fi mu tilawa, kun fi mu karatu. Ya ce amma mu sahabbai ba nan addinin mu yake, mun fi ku gaskiya, mun fi ku amana. Ta duk wanda ya fi ka waɗanga guda biyu, to wallahi ya gama wuce ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kana da su, fala alayka ma fataka min ad-dunya, hifdhu amanatin wa sidqu hadisin, sai ce wa husnu khuluqin, da halin ƙwarai. Wane ne mai halin ƙwarai? Shine mutum mai daɗin zama, shine mutum mai sauƙin sabo, shine mutum mai murmushi, shine mutum mai fara'a, shine mutum mai kyautatawa, shine wanda in yana nan a ji daɗin zama da shi, in baya nan a yi kewarsa. Tsakaninki da Allah, baki san wata wadda in ta taho har gaban ki faɗuwa ya kai ba. Wani ko don yadda bai bari a zauna lafiya, gaban ka da faɗuwa in ya duha wuri, ko ba ka? Wani in yana ga wuri ko magana baka sauri bai yauce sai ya musanta ka. Wani bai isa ya zan bangon da za a jingina gare shi ba, ma'ana samun tishi ba a karar da alherinsa. To husnul khuluq abin da yake nufi shine duk wanda ya zauna da kai ya je na son ƙara ya ci gaba da zama da kai. An sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya sifita Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce man khalatahu ahabbahu, man ra'ahu badi'atan habahu, wa man khalatahu ahabbahu. In ka ga manzon Allah karon farko kwarjini zai kama, sai ka ji kamar baka mai iya kusa da shi, amma da kayi kusa da shi sai ka ji kana son shi, kana ƙauna shi. Mutum zai zo yana ƙin manzon Allah, da ya zauna da shi ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya je na son sai na ƙaunarsa. To mai halin ƙwarai shine wanda da an zauna da shi za a ƙaunace shi. In amarya aka kawo ga unguwa, idan mai halin ƙwarai ce, a cikin sati 3 amarya in ta zo ga unguwa, cikin kwana nawa kuke gane ta ƙwarai? Za ku ga mai tarban jama'a, mai musu alheri, mai ba su shimfiɗa, shimfiɗar fuska, shimfiɗar tabarma, ruwan sha, kyautatawa ga manya, kyautatawa ga ƙananan yara. Wani yana da halin ƙwarai ga manya amma bai iya zama da yaro. To shi ko masa uwa dole ya su ɗanta. In ki zo, in ba kuwa ta zo da ɗa, ki kore shi, ki tsawatai da sauri, ya ɗaya wani kuskure ki buge shi, za ta so ki garanta. To mai halin ƙwarai shine wanda yake ya tawaddadu ilan nas, yana ƙoƙarin ya jawo soyayyar mutane. Duk lokacin da ba a tare da shi, ana burin yaushe za a zauna da shi. To ya za a gane mai halin ƙwarai?
Mai halin ƙwarai ana fara gane shi da gidansa. Me mijinki zai faɗa game da ke? Me za ki faɗa game da mijinki? Kun ga shaida abokin zama babu shaida kamar ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Na ƙwaranku, mutanen kirkin ku su ne waɗanda suke masu kirki ga iyalansu. Za ki isko wani kowa yana ba amma banda matarsa. Wani kowa na jin sanyinsa amma banda matarsa. Magana ta ƙware bai iya gaya mata. Nan take ya gwale ta, nan take ya muzanta ta. In ta biɗi haƙƙinta ba ta samu. Manzo ce ba na ƙware ne ba waɗannan. To haka ke ma, ki iya karere murya ga mai shago, ki iya karere murya ga mai tallar ɓata, ki iya karere murya in ke tayi makaranta, wallahi gafarta malam ban gane karatun nan ba, amma mijinki tsawa kika yi mai, to ke ba ta ƙwarai ba ce, ke muguwa ce, ba ki da husnul khuluq. To husnul khuluq jama'a iri biyu ne. Akwai na halitta, shine al-khalqi, akwai na kwaikwayo shine al-kasbi. Kuna haihuwar ɗiya, wani yaro tun yana ƙarami kuke gane mafaɗaci ne, haka ne ko ba haka ba? Wani tun yana ƙarami kuke gane karimi ne, alheri yake. Wani tun yana ƙarami za ku gane jarumi ne. Wani tun yana ƙarami za ku gane raggo ne. Wata tun tana ƴar tsito za a gane bala'in kishi za ta yi nan gaba. Wata tun tana ƙarama za ta wance muguwa ce, ta bugi ɗayan mutane, ta kwance wagga, ta mari wagga, ta zagi wagga. Wani kuma macijin soshiya ne, shi ka bugu shi ka gaggawa ya kawo ƙara. Kuna ganin suke yanku kuma ku gani. To husnul khuluq akwai wanda an na halitta, wanda da yawa akwai gado a cikin shi. Idan kin fito daga iyaye masu haƙuri za ka kina da haƙuri. In ki fito daga iyaye masu yin alheri za ka kina alheri. Idan uwa tana cin mutunci ana sa ran ɗiyarta ta zama mai cin mutunci. Haka ne ko ba haka ba? To akwai halin ƙwarai na halitta, akwai halin ƙwarai na koyo. Kake ce wallahi ni a'a ni haka Allah ya ni. Kowa yana faɗa magana ko mi girma ne. Dai ba don ƙwarai na ki. Ai sakin baki ki faɗi magana alheri ne ko ba alheri ba ne? Ba alheri ba ne. A ce kai ba ka da mutunci kana iya kallon ƙwayar idon kowa ka gaya mai magana ka ce wai ni haka halina yake. Ai ba daidai ba ne. Abin da ake so gyara, abin da ake so kyautatawa. Don haka kullum idan an yi magana halayen mutanen kirki, ki tsinci wanda an na ƙwarai wanda nake da shi sai ki ƙara. Wanda an na ƙwarai wanda ban da shi sai ki samar da shi. Allah yakan yi mutum marowaci, amma ya tilasta rayuwarsa yin kyauta. Idan ke zauna da namiji karimi, kamata ki koyi karimcinsa. Idan ke zauna da marowaci, kamata ki koya masa karimci. Ko kamata ki koyi rowarsa? In ke zauna da namiji wanda bai son jama'a, shi kullum in baki su shigo tsarguwa yake, an tara an takura ma rayuwarsa, an cika masa gida, sai ki lura da shi ki ce mai gida jama'a rahama ne. Kaga ƴan ruwan fiya watan nan da muke zubawa ga jak mu sa kohi mu basu, lada ba muke samu. Kaga makociyata da ta ɗan leƙo an yi roman ƙawar kaza ko ƙawar akuya, ni ɗiba ni bata, wallahi rabu ne alƙiyama. Kaga almajira da ta leƙo ni ɗibi guntun tuwon da ya rage na yara ni bata, baka sani baki da shi a ci maka mutu aljanna. Kenan halin ƙwarai koyonsa ake yi, ba wai lalle ne a haife ka da shi ba, kuma in ka tashi tsaye ga koyon za ka iya. Don haka makasudi dai ka zan wanda in ya ɗaga za a yabe shi. Wani mawaƙi yana cewa waƙarsa tana burge ni.
Dr. Abubakar Abdulsalam yanzu ina faɗin ta, in bai haddace ta ba za ku je haddace ta. Domin ni ma a Qatar wajejen 2001 na kai ziyara, na ji baitocin ga wani malami. Muna cikin mota muna tafiya, sai na haddace sunan take, kuma wallahi suna amfani. Da yawa mutane masu tsarguwa ta, sai in tuna baitocin, har furta su nake yi. Yana cewa: la ta'khudhannaka dajratun min sa'ilin, fala khairu dahrika an tura mas'ula, la tutbihan birradd wajha mu'ammilin, فبقاء عزك أن ترى مأمولا، تلقى الكريم فتستدل ببشره، وترى العبوس على اللئيم دليلا، واعلم بأنك عن قليل صائر خبرا، فكن خبرا يروق جميلا. ما لا يهردج kila dama yana da ita. Na tsince ta cikin tafsirin Qurtubi, a tafsirin wata aya, ban tuna wata aya ce, amma dai a ga wani malami na je ta haddace a ƙasar Qatar. Yace: la ta'khudannaka dajratun min sa'il, kada mai roƙo ya takura ka, ka ji ka tsargudun wani ya zo ya roƙe ka, maƙociya ta zo aro, ko ta zo rance, ko ta zo, ko ta ce taimaka, wannan ya sa maka damuwa. Yace: fala khairu dahrika an tura mas'ula. Duk tsawon rayuwarka ba sanda kake da daraja ba sanda ake roƙonka. Shi na Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Hannu mai baso ya yi hannu mai amsa. Haka ne ko ba haka ba? Yace: la tujbihan bir radd wajha mu'ammilin. Kar ka fuskanci mai fata, wanda ya fata gare ka, ya kaunaci samun alherinka, kar ka fuskance shi da turewa, kar ka mayar da shi. Fa baqa'u izzika an tura ma'mula. Tsayuwar darajar ka shine zan ana buƙata gare ka. Inda to yanzu mutum ba a buƙata ta, me amfanin sa? Wanda ake da buƙata gare shi shine mai amfani, ko ba ka ba? Sai ce: talqal karima fatastadillu bi bushri. Karimi in ka fuskance shi, kai ka zo nema, amma zaka ga yana bushara, zaka ga yana albishir, zaka ga huskarsa da annuri, zaka ga yana raha, yana da shaɗi, yana farin ciki, kuma shi zai baka. Wa tara al'ubusa ala al-la'imi dalila. Yace la'ananne matsiyaci shi da ka ta san masa, in san buƙata ta kawo ka, sai ya murtuke fuska, ya sha toka kamar an mishi mutuwa. Sai ce: wa'lam bi annaka an qalilin sa'irun khabaran. Duk alherin da zaka yi, tarihi ne kake rubuta maka ka, gobe za a faɗi shi. Sannan haka duk sharrin da zaka yi, tarihi ne rubutawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: mustarihun wa mustarahun minhu. Wani ya tahi ya huta, wani ya tahi an huta da shi. Don haka wani da ya mutu za a ce wai duniya ta yi sauƙi. Wani kuma in ya mutu sai kaga duk gari ya ɗauka, saboda kowa na ganin an yi babban rashi. To kai ne za ka rubuta tarihin kanka da kanka. Wa alam bi annaka an qalilin sa'irun khabaran, fakun khabaran yaruqu jamila. Yi ƙoƙari ka rubuta tarihin ka na ƙwarai. To ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: wafatun fi tu'ma. Cikon zaman ka na ƙwarai ya zan halal kake ci, ba yaki haram yaki halal, yaki halal yaki haram kike. Kun san na taɓa haɗuwa da wani yana ta gwagwarmaya, ni cewa na ishtari, ce kai mallan haramiyar da ci duka bida. Kai halaliya aka ce, a'a, wannan shekara 20 ina biɗar ta ban samu. Wai shi yanzu haramiyar da ya ce ka fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: sayati ala nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha min al-halali aw min al-haram. Nan gaba za a cimma lokacin da mutane ba su damu da halal sun ka ci ko haram ba. Saboda ka cikon zaman ka na ƙwarai ya zan halal kake kai ga bakinka. Idan kana cin halal, Allah zai karɓi addu'arka. Halal, Allah zai ba. Kana cin halal, Allah zai tsare maka. To cin halal jigo ne, kuma kaɗan ɗinta mai albarka ta fi da yawan haram mara albarka.
To da haka mazajen ku ma ku karfafe su su nemi halas. Yana cikin wasicin da matan sahabbai ke musu. To a dai hattara da haram, don ba mu iyawa da wuta. In ba a samu ba, muna iya haƙurin yunwa. Haka suke ce mazaje su. Kun shafe wannan labari ko? To ku karfafi mazajen ku ga yin sana'o'in da za su kawo muku halal, domin ku ci ku da 'ya'yanku ku zama masu albarka, ku zama nagartattu. Wannan hadisi kun haddace shi ko ku haddace ba? Yanzu zan maimaita sai in ji mutum da suka haddace shi a cikin. Arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya: hifdhu amana wa sidqu hadith wa husnu khuluq wa iffatun fi tu'ma. Wanda suka haddace su daga hannu mu. To bari in maimaita sau uku, ku maimaita tare da ni, wala Allah ko za ku haddace. Kun yarda? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya.
فلا عليك ما فاتك من الدنيا.
Hifdhu amana.
حفظ أمانة.
Wa sidqu hadith.
وصدق حديث.
Wa husnu khuluq.
وحسن خلق.
Wa iffatun fi tu'ma.
وعفة في الطعمة.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أربع إذا كن فيك.
أربع إذا كن فيك.
فلا عليك ما فاتك من الدنيا.
فلا عليك ما فاتك من الدنيا.
حفظ أمانة.
حفظ أمانة.
وصدق حديث.
وصدق حديث.
وحسن خلق.
وحسن خلق.
وعفة في طعمة.
وعفة في الطعمة.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أربع إذا كن فيك.
أربع إذا كن فيك.
فلا عليك ما فاتك من الدنيا.
فلا عليك ما فاتك من الدنيا.
حفظ أمانة.
حفظ أمانة.
وصدق حديث.
وصدق حديث.
وحسن خلق.
وحسن خلق.
وعفة في طعمة.
وعفة في الطعمة.
To wace ce za ta maimaita mana shi sai mu rufe? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. A masha Allah, da yawa sun haddace. To daga nan ɓangaren wata ta tashi ta karanta mana. Amma za mu ji ki kuwa ba sai ka nuna ta ba. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Arba'un idza kunna fika. Na'am. Na'am. A'a. An nasa hannu na aljihu na fasa. Eh? Hifzu amana wa sidqu hadith wa husnu khuluq wa iffatun fi tuma. Ma sha Allah. Na agaji ƙarami taso. Ta farko kenan. To a nan wata, to waccan ta tashi ta wurin ginshiki. Allahu akbar, Allahu akbar. To ki daga murya mu ji. Wannan 2000 aka bata. Ke in ke daidai tun da ke ja 1000 za a baki. Ta ƙarshe za a bata 500. Na'am. Na'am. Arba'un idza kunta fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Eh? A'a. Asha. To zauna ke ki tashi. Tashi eh.
Ga wata can ai ta daɗe tana ɗaga hannu. Ta jikin window.
To ta jikin ginshiki ta gaji ga 1000 ɗinta. To ke bismillah.
Waccan ta baya ta riga kowa tashi. Amma ba ka ganin ta saboda wannan ya kare.
Ba ni ji ko ban ganin ta. Ba mu ji ki ba.
To ga wadda ta daɗe can a tsaye malam ta bayan ta can.
Ta ba ke ɗaga murya zauna. To ke ta dun ban ganin ta.
Ga ta can.
Wadda ta To bismillah karanta ke mu ji.
Eh, wadda.
Na.
Fala alaika. Na'am. Hifzu amana wa sidqu hadith wa husnu khaliqa wa ifatan fi tu'ma. Maimakon 500 za a baki 1000 ɗin kike ma, masha Allah, tabarakallah. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu bi wannan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah, shehu malami Dr. Abubakar Abdulsalam, ku albarka, Allah ya ma ƴaƴanku albarka, Allah ya ma wannan gari na mun Argungu albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.